Ciki aka taso kuma ana kan fafutuka a ciki. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya rayar da mu akan gwagwarmaya akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya karɓi rayuwarmu akan haka, kuma Allah ya tayar da mu ranar kiyama a sahun ma'abuta masu hidimta wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Malam Aminu da zai gabatar da wannan fefar mai taken manufofi, muhimmanci da fa'idodin kafa sashen kafafen sada zumunta a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a can bayan baya ya riƙe amir na ƙungiyar ɗalibai musulmai, wato MSSN kenan, a lokacin yana ɗalibi a ATAB. Daga nan lokacin da ya zarce zuwa Jami'ar Maiduguri, nan ma kuma bai yi nesa ba da gwagwarmayar. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya shiga cikin wannan gwagwarmayar ta MSSN har ya riƙe Deputy Amir na MSSN na University of Maiduguri a lokacin da ya karatu a can. Bayan ya kammala karatu kuma an zo an shiga gwagwarmayan aiki da hidima wa al'umma da addini har zuwa matakin da yake a yanzu. A yanzu yana matsayin darekta ne na Admin and Human Resources a Office of the Accountant General na jihar Bauchi. Wannan shine ɗan abu a taƙaice da za mu faɗi akan shi Malam ko Sheikh Aminu Muhammad Kurara, wanda zai gabatar mana da wannan fefar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da harshensa, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban zama, ina neman izininka na tsaya a dukkan matakai na gaisuwa saboda lokaci da muke ta tattalinsa har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Allah Ta'ala ya samu dace. Ina farawa da godiya da jaddada yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma jinjina gare shi, wanda cikin ikonsa da baiwarsa ya ƙaddara saduwar fiskokinmu a wannan ɗakin taro na tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke harabar masallaci na Gwallaga a wannan yini na Asabat, 3 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 7, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in hakan ya inganta, yau shekara 2026. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah Ta'ala ya sanya mata albarka. Allah Ta'ala ya ji tausayinmu, ya ji kanmu, ya sanya mu gidan aljanna domin ta. Kamar yadda shi malamina da ke dama da ni ya ambata, wannan takarda an ɗora ma malamina ne, Malam Aliyu Muhammad Sa'id, sarkin malaman Gamawa, don ya gabatar da ita. Kuma saboda tabbacin ɗaura niyya da ƙudurin ya gabatar da ita, tuntuni ya rubuta wannan takarda, ya gabatar da ita zuwa ga wannan kwamiti wacce take mai albarka. Dan ko ni a jiya ya tura min ita, a yau da safe na fitar da wannan takarda. Don haka ina fatan ku taya ni da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na ciro ko da kaɗan ne cikin abin da yake nufa ya isar muku da saƙo a wannan lokaci mai albarka. Taken wannan takarda: manufofi, muhimmanci da fa'idojin kafa sashen kafafen sada zumunta a ƙungiyar Izala. Kuma a wannan taro na ƙara wa juna sani, Na kwanaki guda 2 da aka shirya a wannan farfajiya mai albarka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da yake takarda ce gabaki ɗayanta, babu aiki na a ciki, research ne da work na shi malam, dukka babu abin da yake aiki na. Don haka idan zan ba takardan adalci, shine na shiga cikin karatunta, tunda kowa yana da kwafi domin abi. Wannan kuma shine ina ganin abin da ya kamata na yi. Allahumma sai ɗan gurin da ba a rasa ba da nake ganin ya kamata a ce na faɗi kalma ɗaya ko biyu, amma zan yi ƙoƙari wajen ganin cewa na tsaya akan abin da shi ya rubuta da hannun shi. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, ya bashi lafiya. Malam ya fara da yabo ne da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda dama da ya bashi na rubuta wannan takarda, tare da salati da sallamarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan ya yi ishara zuwa ga tarihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce ta kafu shekaru kusan 50 da suka shuɗe. Wannan shine abin da ya faɗa a paragraph ɗinsa na biyu. Yana cewa kimanin shekaru 50 wasu bayin Allah suka haɗu suka kafa wannan ƙungiya wacce take mai albarka kamar yadda na ambata. Tun bayan kafuwanta, kamar yadda muka sani, an samu sauye-sauye da dama, lura da sauyin da muke shiga na kowane irin zamani, har Allah ta'ala ya kawo mu wannan zamani da yake na social media, da yanzu muka taru domin mu ƙara ma junan mu sani akan ayyukansu. Gabanin yanzu, wannan ƙungiya mai albarka tana da hanyoyi ne na sada wa'azinta ko da'awa ko sauran al'amura da take so ta isar da saƙo zuwa ga al'umma. Su ne hanyoyin gidajen rediyo, a ɗauki karatu a kaset-kaset, a je a yi taro a wajen wa'azi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Su ne hanyoyi da ƙungiyar Izala a wancan shekaru suka fi amfani da su. Musamman duk wanda yake bibiyan gidan rediyo na jihar Kaduna zai samu a wancan lokaci malaminmu, uba kuma kaka gare mu, ita ce kafa mafi girma, mafi shahara da yake watsa da'awar sunna a cikinta. Haka ma sauran malamai da suka biyo bayansa. Malam ya sake cewa kwanci tashi, wannan ƙungiya mai albarka ta janyo haɓakar tsarin tara jama'a a garuruwa daban-daban da birane. Kamar yadda kuka sani cewa a baya, idan da mutum ya yi da'awar Izala ce ma, ya ce shi ɗan Izala ne, yadda suka ba mu labari, tunda a wancan lokaci ba mu kai mu shiga gwagwarmayar ba, sai ka ga ana samun abin da Turawa suke cewa stigmatization. Mutane ma suna iya nisantar su, suna iya kyamatar su, a wasu lokuta hadda ma iyayensu da suka haife su suna kyamatar su. Amma da yake kira ne zuwa ga sunna, Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da kariya ma addininsa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tafiya da ta yi tafiya, sai ya zamana wa'annan mutane da da ake kyamata yanzu su ne waɗanda ake runguma, ake sha'awar a zo kusa da su. Muna ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya akan wannan ni'ima da ya yi ta tabbatar da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kwanci tashi, kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu zamani. Idan muka koma baya a 1999 zuwa 2000 zuwa 2001, ba cikin garin Bauchi ba, Nigeria gaba ɗaya ba mu da alaƙa da wannan waya da take hannunmu ta salula. Sai a ba mu labari, sai a ce a wata ƙasa ana samun kwandasta ko kwandakto ko ma yadda ka faɗe shi, karen mota yana riƙe da wannan waya ta salula. Sai muke mamaki, ashe za mu wayi gari wanda yake goge takalma zai same shi, almajiri da yake bara zai iya riƙa. Hakanan za ka samu wadda bai kai ya riƙe ta ba, yanzu kowa ya zama yana mu'amala da ita. A farkonta wayoyi ne da ba ka iya yin komai da su, A hanyar alaƙar da ake zantuka da mai isar da saƙo da su mafi girma shine SMS. A rubuta saƙo sai a tura zuwa ga wanda ake so a kai ma saƙo ɗin. Har aka wayi gari ana samun abin da ake ce ma Bluetooth, za ka iya ɗaukan wani abu daga nan ka jefa shi can, ko infrared za ka iya ɗaukansa daga nan ka jefa shi can. A wasu lokuta yakan ɗauki lokaci gabanin ya je shi. To Allah Maɗaukakin Sarki dai kwanci tashi sai ya wayar da mu gari, muke da wayar da muke gudanar da al'amura yanzu. Duk da muke nan, abin da suke gabanmu da dama daga cikinku kuna aiki ne da wayar salula don ɗaukan abin da kuke na aiki ma wannan addini. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Malam ya ce babu shakka wannan shine irin tsarin duniyar mu ta yau, kuma a ƙarƙashin wannan gwadabe ne, wato tsarin amfani da kafafen sada zumunta da ke wayoyin hannunmu, ake iya isar da saƙonni masu tarin yawa, har ya ja hankalin al'ummomin duniya, musamman ma matasa, mata, hatta zuwa waɗanda suke magidanta. Da wannan makami ne duniyar shagalallu da masu gurɓata addini suke amfani don yaɗa manufofinsu na yaƙi da musulunci, tallata gurɓatattun aƙidu da faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna cin moriyar kafafen sada zumunta wajen baje kolinsu, suna yaɗa ɓarna, shubuhohi da zunzurutun ƙarerayi akan addinin musulunci. Suna yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cin zarafin malamanmu na sunna tun daga na farkonsu har zuwa waɗanda muke rayuwa da su a halin yanzu. Wannan sanannen abu ne yadda mutane suka ɗauki wannan waya, da dama daga cikinsu sun ɗauke ta hanyar yaɗa ɓarna ne, ba hanyar yaɗa abin da yake alkhairi ba. Amma dai samun social media team da yake na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ya sa ana ƙoƙarin juya akalar zuwa yaɗa abin da yake alheri. Malam ya ambaci ayar Alƙur'ani, duk da cewa ya kawo fassaranta ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi, walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Malam yake cewa yadda mutane suka ɗauki wayar salula suke yaɗa zantuka da maganganu da labaru waɗanda ma ba su tabbatar da su ba, sai ya kafa mana hujja da ayar Allah Maɗaukakin Sarki cewa idan wani al'amari na daga aminci ko tsoro ya zo musu, wa idza ja'ahum amrun min al-amni, na aminci, aw al-khawfi, ko wanda yake na tsoro ya zo, Allah ta'ala sai ya ce adha'u bihi, sai su yaɗa shi, irrespective of whether cewa sun yi confirming cewa wannan labarin na gaskiya ne ko labarin ba na gaskiya ba ne ba. Shi yasa mun sha jin jami'an tsaronmu suna cewa sau da dama matsalar tsaronmu yana faruwa ne ko yana ƙaruwa ta hanyar yadda muke samu, muke yaɗa labarai da mun samu. Lokacin da aka kashe ɗaya daga cikin generals, labarin da ya zo ma al'umma shine a lokacin da ya isar da saƙonsa, jami'an tsaro suna ƙoƙarin rescuing life ɗinsa, amma sai mutanenmu suka riƙa yaɗa inda yake da bayanai da maganarsa da gurbin da yake, duk wani location da yadda za a kai ka. Wannan ya ba da dama ga mutanen da suke ƙoƙarin nemansa suka cimma zuwa gare shi. Kaga da a ce mun yi haƙuri mun bar masu al'amarin sun yi suna suke da ta cewa a kansa, da ƙila ba za a je ga wannan gandun ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Adha'u bihi, Allah ta'ala ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, da a ce za su mai da al'amarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da waɗanda suke majibantan al'amuransu, da su za su ga cewa yaya za su ba da labarin, yaushe za su ba da labarin, waye zai ba da labarin, a ina za a ba da labarin. Wannan zai ba da dama wajen cimma abin da ake so a cimma. Lokacin da jami'anmu suke yaƙin Boko Haram, abin da jami'an tsaro suke cewa da dama shine waɗanda suke da wayoyi a hannayensu suna taimakawa wajen waɗannan mutane su iya gane yadda za su yi da yadda za su je da yadda za su tsere ma waɗanda suke jami'an tsaro. Idan an ci nasara akan jami'an tsaronmu, su ne masu yayatawa, don haka suna ƙara ma mutanen nan ƙarfi.
Idan jami'an tsaronmu suka ci nasara, suna ƙara yayatawa, sai su sa waɗannan mutane su ƙara wani shiri, musamman waɗanda suke gefe da ba su aka yi ma wannan ta'adi ba. Saboda haka ina mana ishara ga wannan ayar, mu zama waɗanda idan mun samu labari, mu bar waɗanda suke ahalin abin su yaɗa wannan labarin zuwa ga waɗanda ya kamata su kai gare shi. Malai ce don haka ne babu makawa sai ƙungiyoyin musulunci irin wannan ƙungiya tamu mai albarka sun tashi tsaye tare da zage damtse don fuskantar wannan babban ƙalubale ta hanyar samar da ingantaccen tsari na amfani da kuma amfanar da al'ummar da suke ta'ammuli da kafafen sada zumunta na zamani wajen isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki da tsabtace koyarwar addinin Musulunci daga gurɓatattun aƙidu, yaɗa jahilci da sunan abin da yake ilimi, da farfagandar masu yaƙi da addinin Musulunci da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ita ce babbar manufar samar da sashi na kafafen sada zumunta. Yanzu a nan malam ya gaya mana manufar shine lokacin da aka fahimci waɗansu, kamar yadda bayanai sun yi ta gabata, suna amfani da wannan kafafen sada zumunta ɗin wajen yaɗa abin da yake na ɓarna, wajen yaɗa gurɓatattun aƙidu, wajen yaɗa abin da suke ƙarerayi, wajen yaɗa abubuwa da suke munana. Sai aka ce to ya kamata a samu tim na wasu zakakuran mutane gwaraza wanda za su ba da lokacinsu, a wasu lokuta su ba da dukiyarsu, a wasu lokuta ma su ba da lafiyansu, don ganin yaya za su yi su ba da kariya ma addinin Musulunci, yaya za su yi waɗancan abin da ake yi ɗin a sama abin da za su yi attacking ɗinsa ta hanyar da shari'ar Musulunci take so a yi attacking abin da yake ɓarna ne. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Wannan shine yasa Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna tace ya kamata a ce an samu wannan tim da ke gaba gare mu, da fatan Allah Ta'ala ya muku albarka. Malace daga cikin abin da yake fa'id, abin da yake manufa shine isar da saƙon Allah Maɗaukacin Sarki bisa karantarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malace babban aikin wannan ƙungiya shine isar da saƙon Allah bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu ta yadda muka sha bamban shine muna isar da saƙonmu ne na Ƙur'ani ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi, ko abin da Annabi ya ce a yi, ko abin da aka yi gaba gare shi, Annabi bai yi inkarin wannan abin da aka yi ba. Wannan ita ce hanyar da ƙungiyar Izala take bi wajen isar da abin da yake da'awarta. Wannan shine saƙon abin da yake ƙungiyar Izala. Malam yake cewa don haka duk hanyoyin gudanar da ayyukan wannan ƙungiya wajibi ne ya yi la'akari da irin salon isar da saƙo. Idan kun fahimce shi a nan, da yake yana daga cikin manufar isar da saƙon Allah Ta'ala, to ya kamata ya zama muna isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda mu shi Annabi shine wanda yake abun koyi gare mu. Don haka malam ya ce bisa la'akari da irin salon isar da saƙo da ya dace da tafarkin magabata bisa sahihin koyarwar addinin Musulunci. Abin da ake buƙata ga masu aikin sadarwa, ku da kuke gabanmu ta waɗannan kafofi na zamani, malam ya ce su ne: na farko, yin aiki da ikhlasi. Kun ga wannan aiki, a wasu lokuta ma idan mai karantarwa ya yi karantarwa, to aikinku ya fi ba da tasiri ga al'umma da suke ta duniya. Ƙila shi ya zauna a wannan teburi ya ƙare aikinsa, ku da za ku yayata zai cimma mutane waɗanda suke masu nisa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce madalla da mutumin da zai ji magana daga wajenmu, ya kiyaye wannan maganan, ya riƙe wannan maganan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya isar da wannan magana da ya ji daga gare mu. Annabi ya ce a wasu lokuta akan samu ma waɗanda suka ji maganar, ma'ana waɗanda aka isar ma maganar, sun fi kiyaye abin da ake so su yi sama da ma wadda suka ji maganar kai tsaye. To tunda ya zama haka, kuma kuna yin da'awa ce.
Tunda kuwa da'awa ce, akwai buƙatar ikhlasi, don duk aikin Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓuwa sai bawa ya yi shi da ikhlasi. Sai ka tsarkake niyya, ka yi don neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, wannan shine zai baka lada. Hadithin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Don haka ku yi ƙoƙari wajen yin wannan aikin da ikhlasi don neman yardar Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Abu na biyu shine tantance abu kafin yaɗa shi. Yana da kyau ku samu rariya, rariyar nan ta ilimi, rariyar nan ta tunani, rariyar nan ta shawari, rariyar nan ta hangen nesa gabanin yaɗa abin da kuke so ku yaɗa. Saboda ku wakilanmu ne, wakilai ne na ƙungiyar Izala. Duk abin da kuka yaɗa, kaso 95 bisa ɗarin mutane suna ɗaukan wannan saƙo ne daga wajen waɗanda suke ƙungiyar baki ɗayansu. Don haka don Allah ku samu rariyan da na ambata guda huɗu ko guda biyar. Allah Ta'ala ya samu dace. Abu na uku shine amfani da hikima wajen isar da saƙo, saboda Allah Ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima, bil mau'izati al hasana, da wa'azi wacce take mai kyau yayin da kake son isar da saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na gaba, a kyautata harshe a salon isar da saƙo ɗin, sannan yaɗa ingantaccen ilimi da magana da gaskiya, sannan gujewa jayayya da husuma idan ba bisa kyautatawa ba, sannan kaucewa zage-zage, yarfe ko cin mutunci, sannan kaucewa raddi ga ma'abocin saɓani cikin ƙetare iyaka. Duk idan ka tattara wannan, kusan suna iya dawowa kan abu guda. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa yukhatifuni safihu bi kulli qufin fa akrahu an akuna lahu mujiban, yazidu safahatan fa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiban. Yace yukhatibuni safihu bi kulli qubhin, shi wawa wanda yake dolo mai wauta yana iya zuwa ya gaya maka kowace irin magana ta wauta. Yace fa akrahu an akuna lahu mujiban, ni kuma sai na ga ba daidai ba ne ma na bashi amsa. Shi yasa a wasu lokuta, kamar yadda malaman da suka shuɗe suka yi bayani, mai da amsa ko martani ga waɗansu ma, ai abin da kake shine kana ƙara kamba masu ne. Shi ya ce fa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan fa azidu hilman, yana ƙara wautar su ya faɗi wata magana akan malamanmu ko a kaina wadda yake mara daɗi ta wauta. Yace ni kuma sai na ƙara haƙuri. Yazidu safahatan fa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiban, kamar turaren itace, ai idan ka ɗauke shi ka sa shi a garshin wuta, nan ne kamshinsa yake ƙaruwa ko? Nan ne kamshinsa ke ƙaruwa. Idan ka riƙe shi, kai ne kaɗai kake ijiyan kamshin, amma kana jefa shi a wuta, duk wanda yake wannan farfajiyar hudun sai ya ji kamshinsa. Sannan ya sake faɗi, ya ce idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. In wawa ya ma wata maganar, ya maka abin da yake na wauta, ya ce to kar ka mayar masa da amsa. Shi yasa Turawa suka ce silence is the best answer to a fool. Shiru ita ce mafi kyawun ansa ga wanda ya wauta. Ya ce to idan nataqa safihu fala tujibhu, idan wawa ya yi furuci ya faɗi wata magana irin waccar matar da ta yi, kada ma ku ba ta amsa. Fa khairun min ijabatihi sukutu, mafi alherin amsar da zaka masa shine ka mai shiru. Fa in kallamtahu farrajta anhu, kana masa magana shikenan buƙatar shi ta biya. Amma wa in khallaitahu kamadan ya mutu, in ka ƙyale shi sai haushi ya je ya kashe shi. Don haka abin da malam ya faɗa a nan, kyautata harshe, yaɗa ingantaccen ilimi da magana ta gaskiya, gujewa jayayya da husuma idan ba bisa kyautatawa ba, kaucewa zage-zage da yarfe ko cin mutunci. Na dunkula su, ina mana ishara ga shi Imamu Shafi'i ko maganarsa, Allah Ta'ala ya ji kanshi da rahama. Malam ya ce mu sani Babu wata hanya ta isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki face hanyar da addini ya zo da shi bisa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da koyarwar magabata. Shi yasa mu idan aka ce Qur'ani da hadisi, sai a ce ala fahami salafi salih, za ka yi shi ne akan fahimtar waɗanda suke magabata. Idan wani ya zo ya kafa hujja da aya, to wannan ayar da ya kafa hujja da ita, su wane ne magabatansa ayar? Haka wanda ya kafa hujja da hadisi, su waye magabatansa kan abin da ya kafa dalili da shi? Idan aka ɗauki wannan, sai ya zama za a iya tafiya a tsari da turba ƙwara guda ɗaya. Idan muka ɗauka, za ka nemi fassarar ƙur'aninka daga Annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda muke kyautata musu zato. Kowa ya ɗauki wannan, to za a samu abin da yake ingancin abin da ake na da'awa. Malaci Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi aya nan ma ya kawo ta da Hausa. Ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kuma wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan shiriya ta bayyana a gare shi, kuma ya bi wani tafarkin mu'minai, to za mu juya masa abin da ya juya kansa gare shi, kuma za mu shigar da shi jahannama, kuma ta munana ta zama matattara. Suratul Nisa. Allah ta'ala ya samu dace. Malai ce sannan mu yi amfani da kafafen zamani na sadarwa don isar da saƙon musulunci cikin tsafta da tausasawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni, ayar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi magana akai. Malace samar da sashi na ayyukan kafafen sada zumunta. A ƙarƙashin sabon salon sadarwa na zamani, wajibi ne a samar da sashe mai ƙarfi na amfani da kafafen sadarwa na zamani don yaɗa manufofi da ayyukan ƙungiya da kuma koyar da ingantacciyar aƙida ta musulunci a ƙarƙashin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa tafarkin magabata. Malace ayyukan da wannan sashi zai yi, ku kenan. Malace ku samar da kafafen YouTube, wanda an yi magana shi, ba za mu yi dogon magana ba. Haka manhaja ta Facebook wanda ana kansa, sannan podcast shi ma ana mu'amala da shi, mobile application duka ana mu'amala da su, a samu su videos da makamantansu. Wannan su ne abin da malam ya ambata, ya ce yana da kyau ya zama an samar da shi, ya zama ƙungiyar tana da shi, ba pejin Facebook kawai ba, a'a, duk wani abin da yake platform ne na social media zata yana ba da is an avenue da zaka yi disseminating information zuwa ga waɗansu al'umma da ba sa nan kake wani abu. To yana da kyau wannan ƙungiya ko wannan team ko wannan tawaga ta social media ku zama da Allah kun samar da shi, saboda ya zama idan wannan baya kan wancan, ya hau wancan ya ga labari, idan baya kan wannan tsarin yana kan wancan, idan baya kan wancan yana kan wancan. Mu zama we are everywhere so that za mu iya disseminating information din mu at the same time, within just a blink of an eyes mun isar da sako zuwa ga al'ummar da muke so mu isar. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam ce yana da kyau kuma a samu tsaftace amfani da kafafen sada zumunta din na zamani. Shine malam ya ce da yake waɗansu suna amfani da shi waɗan yaɗa hadisai da suke na ƙarya ko ƙaryata ingantattun hadisai. Shi yasa na ce ku samu rariya. Daga cikin rariyar da na ce a samu ta ilimi, a samu ta shawari, a samu ta tunani, a samu ta hangen nesa lokacin da za a mai da martani akan tsarin da ya kamata a mayar. Malam ce waɗanda ba su cancanta ba suna shiga rigar malanta. Malam ce akwai yawaitar cece kuce akan wannan tsari ko wannan manhajoji da muke amfani da su. Wasu na amfani da ita don neman shahara. Duka waɗannan malamai sun riga sun yi ishara zuwa gare shi. Wani kawai zai zo ya kafa, shi kaɗai ne a ɗakinsa, kawai sai ya zo sai ya yaɗa, kawai saboda yana son ya samu abin da ake ce mashuhura. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma akwai jirkinta saƙonni, musamman da waɗannan al'amura na AI suka zo su, yadda za a aje ka, za ka yi magana, amma za a canja wannan maganar, ko a ɗauki wata sutura ma ba taka ba a sa maka, ko.
Ko a zo a haɗa ka da waɗansu mutane waɗanda da ɗai baka taɓa abin da yake alaƙa da su ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, kada mu shiga wannan. Duk abin da za mu yi, mu zama muna da limit. Masanin shari'a ya yi magana a ƙa'ida shine where your right ends, somebody's right begins. Shine kana da limit, daga yadda right ɗin kan nan ya tsaya, to shi kuma yanzu right ɗin wani ne yake tashi. Saboda haka mu kiyaye. Saboda haka wasu na amfani da shi wajen zage-zage da cin mutuncin malamai da ɗaliban ilimi, yaɗa labarun ƙarya da makamantansu. Don haka malam ya ce wajibi ne ‘yan uwa da aka ɗora wa nauyin ayyukan social media na wannan ƙungiya, ku da kuke gabanmu, ku fito da hanyoyi da dabaru na ilimi da ƙwarewa don tsabtace tsarin da kawo sauyi bisa yadda al'ummar musulmi za su amfana da su. Ita wannan zamanin da muke ciki, musamman na AI, akwai hanyoyin da ake iya ganowa cewa wannan ba kaza ba ne, wannan kaza ne. Yana da kyau, kamar yadda malam ya yi ishara ɗazu, mu samu waɗansu su shiga cikin wannan aikin, su yi ƙoƙari wajen da an tura magana za su iya cewa a saboda dalili kaza, dalili kaza da dalili kaza, wannan maganar ƙarya ce, ba abin da yake gaskiya ba. Saboda kamar ya ce sai dai wannan buri namu ba zai cika ba har sai mun zage damtse tare da ɗaukan matakan kawo sauyi da za su ɗau hankalin masu amfani da waɗannan kafafe wajen samar musu da wani zaɓi na daban, alternative contents, da ya fi waɗanda suke ta'ammuli da shi a yanzu. Domin duk lokacin da ake son kawar da wani abu a cikin al'umma, sai ka kawo musu abin da ya fi shi don maye gurbin wadda suka saba da shi. Don haka anan kuma waɗanda suke jagorori su ne yake aikinsu. Lokacin da muke cewa kada a yi kaza, to sai a samar da wani aiki kuma da zai maye gurbin wancan abin da aka ce kar a yi. Shi yasa aka ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Idan aka kawar da biɗa din, to sai a zo a kawo sunna a bigiran kuma, sai zama ita ce abin da ya kamata mutane su yi. Malaci hakika ya zama wajibi ga masu jagorancin wannan aiki a cikinmu su mai da hankali musamman wajen samar da tsararriyar manufa bisa mahanga ta ilimi, nuna ƙwarewa da tabbatuwa akan alƙiblar da aka gina manufa a kai, wato editorial policy. Malam ɗazu ya yi magana, Professor Hamza ya yi magana, har ya yi maganan code ethics, wanda yana daga cikin abin da shi ma malam ya yi magana. Wannan yana da matukar muhimmanci ta yadda ba za a kalubalanci ma'aikatanmu ba idan sun tsaya within the jurisdiction da aka aza su akai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. A gurguje malik to na'am. A gurguje malam yace a samu monitoring, wasu shugabanni su kuma suna monitoring aikin waɗannan mutane ko matasa da suke wannan aiki na social media ɗin. Suna kallon me suke yi, su ba su shawarwari, su sa su wancan, su hana su wancan, gwargwadon abin da za su iya yi. Saboda malam ya ce Allah Ta'ala ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." A samu waɗanda suke tantance maganan, ana monitoring, ana tantancewa, saboda Allah ya ce in fasiki ya zo muku da magana, to ku yi ƙoƙari ku tabbatar da wannan magana din, har zuwa ƙarshen ayar. Malam a gaba ya sake kawo ayar da take kira zuwa ga mutane su riƙa kai saƙo ta hanyar da mutane za su fahimce su. Kana so mutane ne su fahimce ka, su yi riko da abin da kai kake so, abin da kake gani shine daidai. To idan ka zo ta hanya mai ɗaci, wacce take mai kaushi, wacce take mai taushi, to mutane ba za su fahimce ka ba. Don haka ka je ta hanyar hikima da kuma hanya wacce take wa'azi mai kyau. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Kamar yadda malam ya ambata, mu zama masu sassauci. Annabi ya ce: "Inna Allah rafiqun yuhibbu rifq." Annabi sallam ya ce Allah mai sassauci ne, mai tausasawa, yana son abin da yake sassauci. Abu na gaba, malam ya kawo cewa akwai matakai da ya kamata ku tsaya a kansa. Matakan da ya kamata shine ku zama masu yada abin da yake gaskiya. Wannan yana daga cikin abin da yake da girma bayan ikhlasi, ku zama masu yada gaskiya. Abu na biyu, ku zama masu kare manufar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku zama masu kare wannan addini ta hanyar tafarkinsa, gwargwadon yadda iliminku da damanku ya baku na addini da iliminku da damanku ya baku na wadda yake na zamani.
A ƙarshe, tunda ana ta lokaci yayi, kusan duk maganganu ne da dama an yi magana a kansu. Yana da kyau cikin shawarin da zan bayar mu samu wata tawaga da ita kuma, kamar yadda Professor Hamza ya ishara zuwa gare shi, wadda za su ke tara mana kundin abin da yake bayanai. Yana da kyau a ce muna da guri guda ɗaya, rumbu, wadda idan mun je zuwa gare shi, duk abin da ake da bukata daga tarihin Izala zuwa abin da ake masu muhimmanci za ka same shi a takaddancensa a rubuce. Idan na murya ne, za ka iya samunsa. Yana daga cikin matsalolinmu shine ba mu da database a cikin abubuwa, sai muka rasa data, ba mu da data management. Yana da kyau duk wani al'amari da ka sani, yanzu zamani ya sa ba a kula da komai. Where is your data? Menene ka tattara? Yanzu a zo a ce maka ya kamata muna da marayun da muke da su, muke aiki a kansu na ƙasa baki ɗaya, da ka tura zai ce marayun mu miliyan 1 ne da kaza. Muna da matan da mazajen suka mutu da muke aiki a kansu ko muke ɗawainiya a kansu, da ka buga na Izala za ka tarar mu ce muna da su ne kaza. Ya zama muna da database na dukkan abin da mu muke yi, muke tsayuwa a kansa. Amma kash, yana daga cikin matsalolinmu. Don haka shawara ta shine mu yi wannan abu. Na ƙarshe shine mu samu sense of responsibility. Duk abin da za ka yi, ya zama za ka iya cewa kai ka yi shi, baka haufi, baka jin tsoro, kuma you are ready to face duk wani abu. Wannan zai baka dama ka yi abin gwargwadon yadda shari'a ta Musulunci ta tsara, gwargwadon yadda shari'ar ƙasanka ya baka dama ka yi, tunda kana ɗaukan cewa duk wani abin da ya samu naka ne. Ga sunan mu samu zama mature cikin abin da muke yi, mu zama kuma muna proper da judicious utilization na abubuwan da muke aiki da su na hannayenmu, musamman wannan hanya ta sada zumunta ɗin, gwargwadon abin da za mu iya yi. A ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma malam lafiya. Na yi ta masa abin da yake tsallake, da yake lokacinmu lokaci ne da yake kankani. Na sani cewa ba za a samu abin da shi ya zo ya so ya yi ba, amma dai babban fatan shine an yi ta maganganu, ya zama an samu abu ɗaya biyu da kila za a koma a yi aiki da shi. Ita wannan ƙungiya da ta yi wannan abun, ko rather team da ta yi wannan aiki din, ya zama a ƙarshe, dan na tambaya lokacin da na zo, ya kamata a ce akwai communique team wanda a ƙarshe za su tsakure mana waɗansu points da suke da muhimmanci, wanda su ne za a ginu a kansu. Irin wannan taro yana da kyau a ce muna da su. Bayan muna wannan aiki, su kuma suna ɗaukan points by points, suna aje shi, suna ajewa. A ƙarshe sai mu karanta matsayar mu: mun yadda da kaza, mun yadda za mu ɗabbaka, za mu ɗabbaka. Wannan sai zama shine jawabinmu na bayan taro. Na yi tambaya, ban sani ba akwai shi ko akwai su ko babu su, amma dai next time, alhamdulillah, wannan zai ba da dama bayan a ƙarshe mu sajjala wani abin da za mu riƙe shi, ya zama wani document, mu sa shi a archive ɗinmu, sannan kuma ya zama muna aiki da shi. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Malamina ne a dama gare ni, shi yasa gaba ɗaya aikin yake da wuya gare ni, amma dai ina roƙon shi ma Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Irin ɗawainiya da suke, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Kuma wanda zai ta'alikin shi ma dai malami na ne, kamar yadda ya sani, shi ma ina masa fata da take ta alkhairi. Allah Ta'ala ya saka musu gaba ɗaya da alkhairi. Allah Ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam.